'Yan sanda sun mamaye hedikwatar jam'iyyar PDP gabanin taronta a Abuja. Wa'adin da Najeriya ta baiwa Facebook na biyan tarar dala miliyan 290 ya cika. Ministan Tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya jagoranci tawagar gwamnatin Najeriya domin jana'izar Aminu Ɗantata. Rundunar sojin ƙasar Mali ta sanar da samun nasarar kashe wani wanda ta kira jagoran mayaƙan da ta ce ɗan ƙungiyar IS da ya shiga ƙasarta. An kashe jami'ai biyu a hari kan masu kashe gobarar daji a Idaho na Amurka. Yau dai muna Litinin 5 ga watan Muharram, hijira ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 30 ga watan Yunin 2025 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. 'Yan sanda ɗauke da makamai sun mamaye Wadata Plaza, hedikwatar jam'iyyar PDP da ke Abuja, yayin da tashin hankali ke ƙara ƙaruwa dangane da taron kwamitin zartaswa na ƙasa NEC da ake sa ran gudanarwa a ranar Litinin. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan sanda sun hana Maina Chiroma, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin amintattu na jam'iyyar, shiga cikin harabar hedikwatar. Wani jami'in jam'iyyar wanda ya yi magana da gidan talabijin na Channels ba tare da bayyana sunansa ba, ya ce an tura 'yan sanda ne domin hana gudanar da taron na NEC da aka shirya, duk da cewa an bar wasu ma'aikatan jam'iyyar sun shiga cikin harabar da farko ba tare da wani cikas ba, daga bisani sai aka tilasta musu fita daga ciki. Haka kuma 'yan jarida da ke wajen sun samu umarnin barin harabar hedikwatar jam'iyyar. An hango wasu daga cikin 'yan sanda suna toshe titin Dalaba Street wanda ke kaiwa kai tsaye zuwa Wadata Plaza. Rahotanni dai na cewa a yanzu haka bangarori biyu na jam'iyyar na son gudanar da taron su daban-daban, inda kowane ɓangare ke ikirarin kasancewa halastacce. A ranar Litinin ne wa'adin da wata kotu ta baiwa kamfanin Facebook na biyar tarar dala miliyan 290 bisa samun sada laifin karya dokoki. A watan Yulin 2024 ne dai kotun ta umarci kamfanin da ya biya tarar bayan samun shi da laifin taka dokokin da suka jibanci gasa da tallan haja da kuma na bayanan sirri. Yanzu dai abin jira a gani shine ko kamfanin na Meta zai biya wannan tara da kuma matakin da gwamnatin ƙasar za ta ɗauka idan kamfanin ya gaza bin umarnin kotun. A watan Mayu ne kamfanin na Meta, mamallakin Facebook, ya yi barazanar rufe ayyukansa a Najeriya bisa abin da ya bayyana da tarar da ta wuce hankali. Wani rahoto ya nuna cewa al'ummar Najeriya ka iya rasa damar ci gaba da hulɗa da shafukan Facebook da Instagram idan dai har kamfanin na Meta ya aiwatar da barazanar da ya yi na rufe ayyukan nasa a ƙasar. Wata tawaga daga gwamnatin Najeriya ta isa ƙasar Saudiyya domin jana'izar marigayi fitaccen ɗan kasuwa kuma dattijo Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a birnin Madina. Marigayi Ɗantata ya rasu ne a Abu Dhabi, babban birnin haɗaɗɗiyar daular Larabawa, a ranar Asabar, yana da shekara 94. Tawagar ta bar Najeriya da yammacin Lahadi, inda ta isa Madina da safiyar Litinin. Tawagar na ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar. Sauran mambobin tawagar sun haɗa da ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi SAN, da ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris, da ƙaramin ministan gidaje da raya birane Honorable Yusuf Abdullahi Ata, da dai sauransu. Akwai kuma manyan malamai a cikin tawagar da suka hada da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da Dr. Bashir Aliyu Umar da kuma Khalifa Abdullahi Muhammad. Jam'iyyar PDP reshen jihar Kebbi ta bayyana shirinta na shiga duk wata gamayyar da ke da nufin kayar da gwamnatin jam'iyyar APC mai mulki a matakin jiha da na ƙasa. PDP ta bayyana hakan ne jim kaɗan bayan kammala taron masu ruwa da tsaki da ta gudanar a ranar Asabar a birnin Kebbi. Da yake zantawa da manema labarai, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar Ibrahim Mera ya bayyana cewa PDP reshen jihar ta ƙudiri aniyar yin aiki tuƙuru domin ganin an samu nasarar duk wani shiri na kayar da jam'iyyar APC daga mulki a zaɓe mai zuwa. Shi ma da yake jawabi a wajen taron, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kebbi Usman Suru ya buƙaci al'ummar Kebbi da jajircewa kan wahalhalun da ake ciki a yanzu, yana mai basu tabbacin cewa makoma mai kyau na nan tafe. A nasa ɓangaren, ɗan takarar gwamnan na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 Janar Aminu Bande mai ritaya ya soki yadda aka samu taɓarɓarewar tattalin arziki a jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya. Rundunar sojin ƙasar Mali ta sanar da samun nasarar kashe wani wanda ta Kira jagoran mayaƙa da ta ce ɗan ƙungiyar IS da ya shiga ƙasarta ne domin jan hankalin mutane ta hanyar amfani da farfaganda. Rundunar ta ce ta kashe shi ne tare da wasu mayaka guda biyar a wani samame da ta kai a arewacin Menaka, kamar yadda kafar gwamnatin ƙasar ORTM ta ruwaito. ORTM ta ce sojojin ƙasar sun samu bayanan sirri ne kan shigar mutumin ta yankin Chamane, gari mai nisan tafiyar kilomita 38 daga garin Menaka, inda ya fara tattara mazauna yankunan yana yaɗa bayanan farfaganda domin jan hankalinsu game da harkokinsu. A nasu bayanan, rundunar sojin haya ta Rasha Wagner ta ce sunan mutumin Abu Dahab, kuma masanin dasa nakiyoyi ne da farfaganda. Jami'an kashe gobara a jihar Idaho na Amurka sun fuskanci hari yayin da suke fafatawa da wata wutar daji a gefen wasu tsaunuka. Babban jami'in 'yan sanda na gundumar Kootenai, Bob Norris, ya faɗa wa wani taron manema labarai cewa an buɗe wa ma'aikatan wuta ne da manyan bindigogi, wanda hakan ya yi sanadin mutuwar jami'ai biyu. Ya ce ba a san yawan maharan ba, kuma ya zuwa yanzu ba a tabbatar da adadin waɗanda suka mutu ba. An kashe sa'o'i da dama ana musayar wuta, kuma jami'ai sun bayyana cewa wani ɗan bindiga ya yi kwanton ɓauna yayin da yake buɗewa jami'an kashe gobarar wuta. 'Yan sanda sun ce an gano gawar wani mutum ɗaya, an kuma tsinci bindiga a kusa da ita. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. 'Yan sanda sun mamaye hedikwatar jam'iyyar PDP gabanin taron ta a Abuja. Wa'adin da Najeriya ta baiwa Facebook na biyan tarar dala miliyan 290 ya cika. Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya jagoranci tawagar gwamnatin Najeriya domin jana'izar Aminu Ɗantata. Rundunar sojin ƙasar Mali ta sanar da samun nasarar kashe wani wanda ta kira jagoran mayaka da ta ce ɗan ƙungiyar IS da ya shiga ƙasarta. An kashe jami'ai biyu a hari kan masu kashe gobarar daji a Idaho na Amurka. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni ya Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.